Tarihin Fifita Mana Shayi shine akwai wani lokaci da na je gurin, wato da ni da wani abokina Abdulaziz Baniga. Mun tafi wajen wani abokinmu, wato ko da ba mu da ko sisi, biiznillahi ta'ala, ka san saurayi matashi kuma wanda yake aka ce student, to gaskiya zahiri in dai student ɗin ne na gaskiya, to ba lalle ba ne ka dinga samun sa da 'yan motsi. Dole za ka yi gobe ana burok, jibi ana burok, gata gari, jibi ɗan biskit ne da ruwa. So saboda haka lokacin da muka je gurin bawan Allah nan muna jin yunwa, zai haɗa mana shayi, ko muna da kuɗi ko ba mu da kuɗi. Duk lokacin da Allah ya hore mana mu abin. To ranar da muka zo sai muka same shi yana hidimansa. Ranar da na yi wannan waƙar Hasbunallah ta farko, ina ɗauken ta sai na ci muka kawo, sai na ce da Allah ya gwada mana. So buɗan bakinsa a wannan lokaci sai ya ce gaskiya muna damun shi kullum, sai mu zo mu ta damun shi da takardu da waye, ba waye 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 ba. Sai na ce to ya gwada mana, waƙa ce sabuwa da ni. Sai ce to shi ba zai abin nan ba tun da gaba ɗaya ma an gagara mishi waƙa. Mun ce za mu mishi waƙa, mun gagara mishi waƙa. Saboda haka ba zai sa mana shayi ba. Sai na ce kai, amma dai Allah ya tsine wa ɗan shayi, ku yi haƙuri, ba tsine muku ne ba. Ba don komai ba. Sai na ce amma wanda yake ba zan ƙarasa ba. To a cikin wasa sai na ce mai ya ce ba zai sa mana shayin nan ba. Saboda me? Saboda mun zage shi. Sai na ce amma a cikin wasa muke. Sai na ce a'a, ba kai haƙuri ba kai ba, ai kawai kaza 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 kaza, irin dai wasa. Ya sa mana shayi muka sha. To bayan na koma gida da daddare sai tunanin na yi ƙudurin zan yi wani abu da mutane za su so, ya kuma kasance wani abin yana bakin mutane. Sai na sake tunanin magana sa na cewa ba ku taɓa min kaza ba. Sai na to ai ya cancanci ma a mishi. Ba shi ba ma, ahalin mai shayi ya kamata a ce an masa wannan waƙa domin za su ji daɗi sosai. Sai na zauna, sai na ɗauko biro da takarda, sai na fara rubuta fifita, fita, fifita mana shayi, ka sanya mana luna madara. So saboda haka sai na yi wannan, na creating wannan. To ni lokacin da nake rubuta amma dariya take bani, saboda na yi ne akan wani abu da sai abin yana ban dariya kan ka sanya mana luna. Abokai na ma da na gama rubuta suna ta dariya, wani irin hauka ne kuma kaza kaza kaza. Ni ma dai ganin ta nake hauka wallahi. To Allah Ubangiji, ka ga ni ina ga bata mun ba. To kuma ban san ita ce za ta zamanto jigo na ba, garkuwa na ba, sannan Allah ya kana garin Kano na buga ta kaman wasa.
Ni ne, ni ne Usha, ni ne mai raga.
Kai ne, kai ne Usha, kai ne ɗan mazari.
Nyawe, nyawe, sauraye na naye. Nyawe, nyawe, sauraye na naye ye. Ye, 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 ye. Ayyara na nayi, Samir yalar ƙauna. Na yo ziyarar so, gana dutsen da. Yo ziyarar so, ga ma dutsen dala. Sa, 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 sanya ki sani a yanar sa.
Ni kai nake so, dole in taso.
Ka so na ƙauna, ke zana kwasa.
Ko turaren so za na fi so.
Yo ziyarar so, ga ma dutsen dala. So a zama na zama aka sani ga safe zuwa rana, sai da wuta aka zowa gidan zuma, ai tuciyar zaki.
Zama na zama aka sani safe zuwa rana, sai da wuta aka zowa gidan zuma, ai tuciyar zaki.
Wayo na ga hasken rana ta hasko jikina.
Farin wata idanuna tauraro zan yi murna.
Sanyin so yana cikin raina, ya buso da ƙauna.
Babin so, shafin so, karnin so, mun
Sa